Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci. Ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam na babban littafi na Muwatta, babban shehi da hujja a musulunci shine Imamu Malik dan Anas, Allah ya kara masa yarda. A yau Lahadi 13 ga watan Shawwal bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce daidai ne da 17 ga watan shida ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Yau za mu tashi a cikin wannan littafi babi da 23, shine babu al'amali fi jami'is salat. Wannan babi zai mana magana akan abubuwan da ya ƙunshi sallah a ciki. Shi ma zai kawo abubuwa daban-daban daban. Zai fara mana da farko irin nafilfili da muke a musulunci wanda suke tsakanin salloli ko kafin salloli. Shin mutum yana da damar ne kawai ya tsayi sai yadda ya gaji, ko a'a akwai kaifiya, watan akwai yadda ake yi irin yadda Annabi Muhammad ya yi sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma bin shi shine bin Allah, saba masa shine saba ma shari'an Allah. To duk in mun shiga dai Imam Malik zai mana bayani, zai kawo mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zai kuma dinga kulla mana a cikin wannan babin, zai dinga kulla mana abubuwa na alkhairi wanda in muka san shi nasara ne a rayuwarmu na addini na duniya da lahira. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Ha, malami na cewa بعد بسم الله الرحمن الرحيم. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعدها ركعتين وبعد المغرب ركعتين في بيته وبعد صلاة العشاء ركعتين، وكان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيركع ركعتين. عبيد الله الليثي الله يقرأ masa yarda ya ruwaito daga Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karbo daga Imamu Malik, Imamu Malik Allah ya kara masa yarda ya karbo daga babban malamin sa shine Imamu Nafi. Shi kuma Nafi ya karbo daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Sayyidina Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yarda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, kana yusalli qabla dhuhri rak'atayn, ya ce ya kasance in zai sallan azhur, kafin ya sallan azhur manzo Allah yana nafila raka'a biyu, wa ba'daha rak'atayn, bayan sallan azhur kuma ya ce manzo Allah yana raka'a biyu. Sannan sai ya ce wa ba'da al-maghribi rak'atayn, bayan yayi sallan magriba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'o'i biyu. La raka'atayn fi baitihi, amma na bayan sallan magriba ya ce manzo Allah yana yin shi ne a gidansa. Wa ba'da salatil isha'i raka'atayn, bayan sallan isha ma yana wasu raka'o'i guda biyu, yana yin raka'o'i guda biyu. Wa kana la yusalli ba'da al-jumu'ah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yana yin sallah, ba yana yin nafila bayan sallan juma'a hatta yansarifa, sai ya koma gida yake yin nafila na sallan juma'a a gida. Ka gani bayar ka a rakatai shi ma in ya je yana yin su ne nafili guda biyu. Ina fatan mun fahimta. Wannan shi ne qira'a sahihiyya ta wannan hadisi. Amma idan muka koma qira'a manhajiyya al-ansariyya al-wasatiyya, za mu ga abubuwa za su bayyana mana sosai. Abu na farko dai, shi wannan hadisin Imamu Yahya ya karɓo daga babban malamin musulunci shine Imamu Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Imamu Yahya. Imamu Yahya ya karɓo daga babban malamin musulunci shine wane? Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda. Malik ya karɓo daga malamin sa Nafi'. Nafi' ɗin nan almajirin Abdullah Ibn Umar, babban tabi'i ne. Shi kuma ya ce ya karɓo daga babban wane?
Babban malamin sa shine Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Sana Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, kana yusalli qabla dhuhri raka'atayn. Yace annabi Muhammad yana yin sallar nafila kafin ya sallaci azhar raka'a biyu. Allah lana waqafat, muna da abin dubawa a nan. Abdullahi Ibn Umar ya faɗi wannan a nan. Amma Imam Bukhari a Sahihul Jami' na ya ruwaito ruwayar Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce kana la yajab arba'an qabla dhuhri. Ta ce la, manzo Allah na bila raka'a huɗu yake yi kafin ya sallar azhar. Ga sai na Abdullahi ibn Abbas Ibn Umar a nan ya ce raka'a. To ya za mu yi mu daidaita zancen? Yadda za mu daidaita zancen, wasu malaman suka ce a'a. Abin lura a nan, zai iya yiwa Abdullahi dan Umar ya manta ne sai ya faɗi biyu. Al-Hafiz ad-Dunya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yana zuwa ya ce wannan ihtimal ba'i, wannan ba zai yiwu ya zama haka ba. Sai dai a ƙara duba wani janibi. Wasu malaman suka ce a'a, kenan zai iya yiwuwa manzo Allah yakan yi, za a iya haɗa hadisan. Hadisin Bukhari, Ummul Mu'minin da Aisha ta ce huɗu ce, Abdullahi bin Umar ya ce biyu. Zai iya yiwuwa yana biyu ne a gida, in ya zo masallaci ya biyu. Kaga ba huɗu ya samu ba? Wasu malaman suka ce akwai ma ƙarin abin dubawa. Akwai ƙarin abin dubawa. Wasu kuma suka ce a'a, zai iya yiwuwa idan yana gida, daga gida zai taso ya zo masallaci. Idan kafin sallar asubu to a gida raka'a huɗu yake. Amma idan ya dawo daga wani waje sai sallah ta riske, zai shiga masallaci ya yi, zai yi raka'a biyu ne. Kaga kenan duka manzon Allah ya. Ibn Jarir Tabari, Imam Tabari, Allah ya kara masa yarda, ya ce shi yana ganin galiban manzon Allah ya fi yin raka'a huɗu kafin sallar azhar, amma an ruwaito yana yin biyu kaɗan daga cikin sallar wannan. Amma da abin da ya fi ƙarfi ya fi inganci shi ne cewa manzon Allah nafila raka'a huɗu yake yi kafin sallar azhar. Domin me? Idan muka koma Musnad na Imamu Ahmad da wasu daga cikin ashabu kutubu sunan sun ruwaito akan cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yana yin kana yusalli arba'a raka'atin qabla as-suhuri thumma yakhruj. A Musnad na Imamu Ahmad yana yin raka'a huɗu kafin ya fita ya sallan a zuhur, sannan sai ya fita masallaci. Kaga maganar farko ɗin nan na Ummul Mu'minin Aisha da fahimtar malaman wancan ya fi ƙarfi. Kenan nafila abin da aka fi so, in ba ka riga ka yi sallar azhar ba, ka yi ƙoƙari kai nafila guda huɗu. Allah Imam Tirmidhi, almajirin Imam Bukhari, zai zo ya da ƙarfafa mana. Idan ka koma sunan nasa, ya ruwaito hadisi ya inganta shi da kansa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ma yana daɗa cewa man hafaza ala arba'a raka'atin qabla as-subh wa arba'a ba'daha harrama Allah harramahu Allah an-nar. Yace ai manzo Allah ma ya taɓa faɗi, ya ce duk mutumin da ya kula da nafila raka'a huɗu kafin sallar azhar, in ya gama sallar azhar ya raka'a huɗu, manzo Allah ya ce duk wanda ya kula da wannan ya lalace su, wajibi ne Allah ya haramta wuta ta taɓa fuskan wannan bawan Allah. Allah kaga ga wani da ba san ba, kaga ake nafila kafin azhar huɗu, bayan shi huɗu. Ina fata an fahimta. Allah da yawa akwai hadisan da suka zo suka yi bayani akan fadlan wannan mai raka'a na filin da ke bayan sallan azhar raka'a huɗu. Don akwai inda za mu je ma za ka ga malamai suka ruwaito manzo Allah idan ka kubuce miki da yara masu bayan sallan wannan huɗu. Ina ba ta an fahimta. Kenan ko da bai samu yayi a farko a sallar azhar ba, to yana gamawa zai tashi ya rano saboda mahimmancin ta. Ina ba ta an fahimta. Kaga ashe tana da kaifiya, tana da yanda ake, sannan tana da adadi. Ina ba ta an fahimta.
Yawa, ba an baka kawai ofin ba ne ka zo ka ce za ka 10 ka, a ba haka shari'a take so. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam dai matabbaci shine yana yin huɗu wa ba'da rak'atayn. Shi a riwayar shi biyu ya ce, amma kaga wannan riwayar da Imam Sunan Imam Tirmidhi da ya tabbatar da cewa manzo Allah an ya faɗi da fadalan wanda ya wannan shine ya fi ƙarfi. Ina fatan mun fahimta. Allah wa ba'da al-maghrib rak'atayn. Allah ya ce bayan sallar magriba manzo Allah yana yin raka'a biyu. To amma abin lura a nan, ina sallar asr, salatul asr, ai bai kawo mana ba, bai faɗi nafilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ashabu sunan irin su Imamu Abu Dawuda da sauransu sun ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an qabla al-asr. Manzo Allah yana yin shi ma nafila raka'a huɗu kafin ya sallar la'asar. Bal a wani riwaya ma wanda suka ruwaito shi suna da yawan gaske, manzo Allah cewa yayi rahimallahu ra'an kira ma Allah shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi rahimallahu ra'an salla qabla al-asr arba'an. Ya Allah ka ji an mutumin da ya yi sallar nafila kafin sallar la'asar raka'a huɗu. Kaga hadda addu'a ba. Manzo Allah ya ce Allah ka ji rahimallahu ri'an salla qabla al-asr arba'an. Ya Allah duk wanda zai samu dama ya nafila raka'a huɗu kafin sallar la'asar, Allah kai jin kai a gare sa. Kaga kenan idan muka koma wajen wasu ashabu sunan za mu iya samu a ce ana yi Allah. To ba'da al-asr fa ba a ruwaito Annabi Muhammad ne shi ne mafi ƙarfi. Ina fata an bayyana shi ne mafi ƙarfi. Shi za ka ji galiban malamai suna ganin cewa wannan zai iya zamowa mene makaru, wato abin da ba a so ba. Dalili kuwa hadisin Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito inda manzo Allah yake faɗin lokutan da ake yin nafili, sai ya kawo ba a yin nafila a bayan sallar la'asar. Kenan kaga da sallar la'asar yayi shi kenan sai mutum ya tsagaita, sai kuma ya jira sai a magariba. To Allah za ka iya samun wasu, kila wani ya ce maka to ai ana yi zan iya yi. Eh, dalili ko akwai wani riwaya da aka ruwaito, shi ne abin da mazhaban zahiriya suka dogara da shi, mazhaban Ibn Hazm az-Zahiri. Riwayar Ummul Mu'minin Aisha ta ce yi kan yi amma a gida, baya yin shi a masallaci. Kenan kaga ba yana yi ba ne dan a ɗauka a wannan lokaci, yi kan yi wani lokaci a gida. Su malamai a nan sai suka fahimci tun da wani lokaci ne har ya kauce ma mutane, kila zai iya zamowa khususiyya ce ta Annabi Muhammad. Wato abin da aka keɓance shi da shi ne, tunda bai yi ba a gaban mutane. Yanzu misali nafila kafin sallar azhar ya yi a gaban su, ya yi a bayanta, ya yi na kafin sallar la'asar, amma na bayan sallar la'asar riwaya Ummul mu'minin Aisha ta ce a cikin gida yake. Shi sa wasu malaman sun ce a zai iya zama wa khususiyya ne, don haka sai mu ɗauki hadisin Muslim shine wanda ya ga kowa da kowa a wancan ya ce ba a nafila a bayan sallar la'asar. Shi za ga mazhaban Imam Malik suna da dukka, sai su ce wanda ya yi makaruhi ba za a ce misali da mutum zai zo ya yi a cikin mutane sai a ce a'a ka yi sallah na ce lallai manzon Allah ya yi, amma ba ka yi a sifan da ya yi ba. Kun ga ita ma'anar makaruhi a gunsu? Ba ka yi ba sallan nafilan haka ne ya tabbata sunna ne ka yi, amma ba irin yadda manzon Allah ya yi ba. Shi za su ce mishi makaruhi. Saboda menene? Manzo Allah yana yin shi a gida ne ya tsuya, kai ne zai sa ka zo cikin jama'a su. Kuma ga muna da wani hadisi da yake ba a yin shi a wannan. Kaga kenan wanda in ma sai ya je ya tsuya da yayi, kaga ya haɗa hadisai biyu, ya bar mutane akan wancan fahimtar na Annabi Muhammad, sannan ya je ya ɓuya ya bauta ma Allah da wannan. Da fatan mun fahimta, ina fatan mun gane. To shi yasa idan ka ga wanda ya ce maka wannan ba matsala ba ne. Ko su a mazhaban Imam Malik ba an ce haramun ba ne, a'a makruh, kuma ga dalilin da yasa suka ce. Ina fata an fahimta. To shi ne nan Abdullahi Ibn Umar Allah ya kara masa mai yadda yake cewa wa ba'da al-maghrib rak'atayn fi baiti.
Bayan sallar magriba kuma manzo Allah yana wani irin nafila? Yana yin raka'a biyu. Amma a nan fi baitihi, a gidansa. To a nan malamai sun kai sun dawo kenan, sai suka fahimci cewa ashe nafila duk lokacin da ya haɗu da duhu a yi shi a gida ya fi. A yi shi a gida, eh, ya fi. Misali, na fili bayan sallar isha ka yi shi a gida, Allah. Na fili tsakan dare gida. Gab da ka fito gida, misali in ka duba da a fajiri, me yasa galiban manzon Allah yana yi shi ne a gida, sai ba zai fito masallaci. Yana yi wani lokaci ma in lokaci ya kure, kuma mu'minin Aisha ta ce hayyukan rinka yin sauri a ciki, kai ka ce Fatiha kawai yake karanta. Shi yasa daga nan malaman mazhaban Imam Malik suka ce Fatiha ma kawai in kai ya isa. Ina ba ta an fahimta, sai ya yi shi yana yin sai ya fito, da ya fito daman liman ya fito sai dai ta da sallah. Me yasa yake yin wancan? Saboda ya haɗu da dare. Haka nan na bayan sallar isha, haka nan na bayan sallar magriba. Amma na filfili da suke cikin haske galiban ya fi yin shi a masallaci. Saboda menene? A lokacin yake alaƙa da mutane, alaƙoƙi da mutane, wannan sun zo, wannan sun zo, wannan sun zo, yakan yi ma dan ya koya ma al'umma da suka zo wajensa. Amma wannan fahimtar wasu malamai, wasu malamai suka ce a'a, duka ja'izi ne, bi ma'ana ya halatta. In ma in nafilan ya same ka, misali mutumin da ya sallar magariba a nan, kila gidansu yana can cikin anguwa, ko kuma a'a yana nan gangare ya yi nisa, ba sai ya ce to ya sallah a nan ba, sai ya tashi ya koma gida sannan ya nafila, sannan ya zo ya zauna a halka na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A'a, sai ya nafilan shi a nan. Amma fahimtar waɗannan mutanen ya fi auka, ya fi ba da dama a bauta ma Allah sosai. Idan kenan in yana kusa da gidan, in ya je wata rana in yana kusa da gida sai ya yi, sai ya koma gida ya yi, kaga ya samu wannan sunna. Idan kuma ya riga ya fito ya nisa, sai ya yi a inda ya samu, shi ma fa wasi'un, al'amarin shi ya halatta ja'i. Ina fata an fahimta. Amma dai manzo Allah yana yin shi raka'a raka'atain, raka'o'i ne guda biyu. Wa ba'da salatin isha'i raka'atayn. Manzo Allah bayan ya gama sallar isha ma yakan yi raka'o'i biyu. Amma wannan ba suke nunin cewa shafa'i da wuturi ba ne. A wasu nafila ne yakan yi ta raka'a biyu, sannan kuma can tunda tahajjudi yake yi zai tashi ya sallan dare sai ya cika sa su da shafa'i da wuturi. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. Shi sa wani lokaci ya taɓa tambayar Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, yaushe kake yin shafa'i da wuturi? Yace nikan yi shi ne a ƙarshen dare ya Rasulullah. Da ya tambayi Sayyidina Umar bin Khattab, yaushe kake yin shafa'i da wuturi? Yace a farkon dare ya Rasulullah. Nikan yi ne sai in kwanta, in Allah ya tashe ni sai in ta yin abin da Allah ya hore, gudun kan in manta da shi. Sai manzo Allah dukkan su sai ya tabbatar da su. Kenan duk wanda kai yayi. Amma idan ka riga kai wutiri a sallah, misali kamar uwar haka sai kai wutiri, to ko ka tashi da daddare za ka yi nafil fili, ba za ka ƙara maimaita wutiri ba. Saboda manzo Allah ya ce la wutirana fil laila, ba a yin wutiri guda biyu a dare ɗaya. In ka riga ka yi a yanzu, ko ka tashi cikin dare sai dai kai wasu nafil filin, ba za ka mai ba. Duk da wasu malaman sun ta cewa ai wutiri kullum sallah ake yi da shi, ba wani nafila a gaban shi, a'a, ya tabbata sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakan yi nafila bayan sallar wutiri. Sannan kuma in alfijir ya sun fito ya wannan rakatan fajiri, sannan ya shiga sallar subahi. Ina fatan mun fahimta. To shine nan malam yake gaya mana wa kana la yusalli ba'da al-jum'ati hatta yansarifa fa yarka'a rak'atayn. Amma idan ya zo sallar juma'a, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bayan gama sallar juma'a manzon Allah baya nafila a cikin masallaci, sai ya dawo gida nafilan sai ya yi ta. Ina fatan mun fahimta. Allah kenan abin da ake buƙata ga mai zuwa masallaci yayin da ya je, daman ai akwai sunna na tahiyatul masjid ko ka je ka shiga masallaci, kaga kana da dama a nan za ka yi wannan nafilan na wannan sunna. Ka yi nafila raka'a biyu, ka zauna kai ta karanta azkar naka, ko kuma a'a kana da karatun Qur'ani kai tai, ko addu'o'i, wani guda ya idan ke ta da kai tsakaninka da Allah.
Yayin da liman ya zo, shi kenan komai ya yanke, ko karatun Qur'ani ba a buƙata a wannan lokaci. Ka ce za karanta Qur'ani ko ka karanta wani addu'a laifi ne ga Allah, ga shari'ar Allah. Abin da ake so ka yi shiru ka saurari liman abin da yake yi, domin har mala'ikun da suke rubuta attendance na wanda suka zo sallan Juma'a, da liman ya zo ya fara sukan bar rubuta attendance ɗin ne da nan na ɗali, daga nan an gama list ɗin wanda suka zo Juma'a. Duk wanda suka zo daga baya, irin a duba mutum nan an tayar ne, an tayar ruhu a zo, ba Juma'a suka yi ba, sun dai samu sallah kawai, amma ba su a list ɗin Juma'a. Tabbataccen hadisi ne ga Annabi Muhammad. Da liman ya zo ya hau kan mumbari, shi kenan mala'iku ma nan da ɗewa suke sauraro huɗu ba. An gama list, an ga an riga list wanda suke Juma'a a wannan masallacin an tafi. Duk wanda ya zo daga baya ya dai zo ya samu wannan nafila, ya samu sallah, amma ba Juma'a fadlan ranar Juma'a bai same shi ba. Na ba ta mun fahimta. Allah to nan in muka lura da wannan hadisi ya ce sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi baya yin sallar Juma'a, ya baya yin sallar nafila bayan ya gama. Kenan yana yin shi a yaushe? Ko da zai nafilan sai dai ya yi shi a gida. Kaga irin nafilan ne irin na bayan sallar la'asar. To Allah, me yasa sayyiduna Rasulullah bai yi wannan ba? Malamai sun kai sun dawo. Abinda wasu malamai suke gani hikiman a ciki, Allah ya sauƙaƙe ma al'ummar musulmi nafila sallan Juma'a ta zama raka'o'i ne guda biyu maimakon sallan azhur raka'a huɗu. Idan manzo Allah ya ce yana gama sallan ya tashi ya nafila, wasu za su rinka tunanin wannan manzo Allah ya tashi ya cika raka'o'in nan ne biyu. Kaga wata rana nisan tafiya a shari'a sai a samu wanda zai iya cewa ai Juma'a ma raka'a huɗu ne. Sai ba hikima irin ta sayyiduna Rasulullahi baya yin nafila a wannan lokaci. Haka nan idan nafila ta zo dab da sallar Juma'a, manzo Allah baya yi. Saboda kada a riski cewa a'a wannan ita ce raka'a biyu farko, raka'a biyu kuma zai yi ne dan mene? Dan yi sallar Juma'a. Kaga in aka hada su ya zama mene? Ya zama huɗu kenan. Sai sa za ka ga mazhaban Imam Malik suna da dukka, wato suna da cin shari'a sau da kafa. Za a ce maka kai liman idan ka zo ba a yarda ka zo kai nafila a cikin mutane ba. Saboda masu raunin imani za a iya samun wani sai ce a ai ga liman nan yayi raka'a biyu, wannan raka'a biyun da yayi zai ƙara yin biyu kenan, daman sallar Juma'a ma raka'a huɗu. Sai sa lura da sunnan Annabi Muhammad aka kula da ita, aka ce a'a liman in zai a ɗan ɗakin nan da yakan shigo ya ɗan zauna ya huta to yayi, kaga yayi ne a asirce yana kula ba wanda ya gan shi. Da ya fito zai fuskanci mutane ne ya huɗu ba sai ya sallah irin yadda sayyiduna Rasulullah ya. Ina fatan an fahimta. Allah. To akwai wasu irin hadisai da suka zo, Ibn Hibban, Imam Tabarani da sauransu sun ruwaito hadisai an kuɗai sai a kan irin wannan nafilan na gab da fitowar liman, ko kuma irin wanda da an kira sallah na biyu din da za ka ga kusan duka masallaci sai kowa ya tashi ya kawo wannan. Wannan hadisai duka an ruwaito su amma ba su da inganci a shari'a. Bal Imamu Nawawi ma Allah ya ƙara masa yarda, akwai hadisin da in an faɗa yakan ce hada hadisun batil. Ina ba ta fahimta. Kuma wasu malaman ma suna bibiyan waɗanda suka fi kafewa suka samar da waɗannan su ne wa ba wasu ba, Shi'a ba wasu ba. Suna daga cikin wanda suka assasa wannan. Ina ba ta fahimta. To shi yasa addini in za ka yi shi da dukka yadda ka ga malamai sun ijiye maka shari'a ɗin nan illa illa, shi ka bi shi shine ka samu zaman lafiya. Kenan wannan irin an kira sallar na ko da ba ka yi shi ba babu komai a shari'a. In dai har ka shiga da farko ka yi wannan tahiyyatul masjid, ka zauna kai ta azkarun ka har liman ya zo ya wannan ka yi abu yadda Annabi Muhammad ya ce. Na ba ta bayyana. Amma wasu ka lura da kyau, ka ga hadisan fa duk hadisan da suka zuwa irin wannan ba su inganta ba, amma wasu gani suke in kana ma ka hutu da an kira sallah na biyu ɗin nan in baka tashi kai sai ba ana kalla ka irin ya dai. Wani ma in baka yanka zai ce maka irin tashi tashi masa ɗin nan. Ina fata an fahimta.
Sai za ka ga hikiman malaman fiqh sun bi abin dukka ɗaya bayan ɗaya. Duk da akwai rikicin abin ka koma mazhaban Imam Shafi'i, wasu na ganin wai shin wa'annan nafilin musanye ne raka'a biyun azhur ne ko ba shi ba ne? To duka irin abin da manzo Allah ya kauce ma a dai gane cewa sallar juma'a ana yin ta ne raka'a biyu, shi yasa ba ma ya nafilan a cikin masallaci. Ina fatan mun bayyana. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Kaga kenan yanzu mun gane nafila mu in zami nafila kafin sallar azhur, ingantaccen hadisi shine manzo Allah huɗu yake yi kafin azhur. Ya huɗu in kana da dama bayan sallar azhur. Kafin sallar la'asar yayi huɗu, amma baya yi bayan sallar la'asar. In ma zai yi, yakan yi shi ne a gida. Sannan sai bayan sallar magariba. Ko sannan sai bayan sallar isha. Kila wani ya ce mun, a to yaya idan an kira sallar magariba kafin sallar isha? Ai akwai wanda zaka ga suna nafila ko? Dan kila kana mazhaban Imam Malik ne, amma kana komawa ko yanzu din ba wato da yin ilimi da shigowa wasu abu zaka ga wasu suna yi. Ko kuma in ka koma misali in kana wasu ƙasashen Larabawa, misali duk lokacin da ka shiga harami, haramin Nabawi ko kuma wannan Masjidin Nabawi ko Masjidil Haram, za ka rinka ganin irin waɗannan. A'a, wannan shi ma akwai hadisi wanda ya zo, amma an ce ne liman sha'a a hadisi. Nafila yayin da an riga an kira sallar magariba ba a tada shi ba, ga wanda ya so, ga wanda ya so. Shi yasa galiban malamai ma ba su magana akan shi ba wasu. Ina ba ta fahimta. To din ka ga mutum wani zai yi shi ba kuma zai zama wani bakon abu a gun gaba ko rikici ko menene, a'a. Ko da duk mazhaban ka bata faɗi ba, in ya inganta manzon Allah ya ba matsala ba. Nafila ne, sunan shi wanda ya yi na da lada, wanda bai yi ba bai da komai, bai da zunubi, bai da komai. Ina fata an fahimta. Ya kamata mu gane irin wannan, zai sauƙaƙe mana saɓani sosan gaske. Gama mu da mutanen Najeriya galiban saɓanin munafiki muke ɗauka sai mu mai da su sun ga sun fi farillan girma ba. Lokacin da ya kamata ka inganta farazin nafilan ka fahimce shi, me ake nufi da shi, a'a sai mu je mu ɗauke shi mu mai da shi ya zama ya fi farazin girma ba. Irin na wani hanshaki da aka faɗe shi, an ce ya je masallaci saboda tsaban irin misali alƙunut da ake karantawa da sallar subahi. Ko a matsayin Imam Malik ba da za ka bar shi babu komi, in ma kai aka samu mistake ka zo ka ce za ka ce ka faɗi, ka zo ka ce za ka ce ai wannan a dawo ai sujada kabli ko ba a da ka rufe sallah. Kenan kaga su ba su bashi wani baɗin bai girma ba. Shi wannan da ya je ana ganin shehun malami ne kaza kaza kaza, al'umma suka yi sallah sai ya ga ba su kunuti ba. Kawai yana tashi kawai sai ya ce ya za a yi ai sallar subahi ba yi kunuti ba, da za su kowa ya sallar sallah, shi ga shi da zai kama sallar shi. To kaga wannan irin su shehun cika du'a'i gaskiya saboda Allah. Yau so ya kamata mu gane irin waɗannan, za mu ji daɗin bauta ma Allah, mu ga ƴan uwanmu musulmi kowa mutum ne wanda yake kan shirya. Ina fata an fahimta. Sai dai wanda zalla wannan ƴan kusakurai ba a rasa ɗan adam da shi ba. Allah ya mana gafara. Hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik an Abi Zinad an A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala atarawna qiblati ha huna فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا ركوعكم وإني لأراكم من وراء ظهري. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Abu Zinad. Abu Zinad shine Abdullah ibn Zakwan, to shi kuma ya karɓo daga malamin shi shine A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz, ko shi kuma dukan su almajiran wane ne? Sayyiduna Abu Huraira. Ya karɓo daga babban malami sahabi bawan Allah shine Sayyiduna Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma ya karɓo daga malamin malamai, ko jakadan Allah shine Annabi Muhammad, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Mazala tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce atarawna qiblati ha huna? Shin kun ga wannan tambaya kamar tambaya ne, amma ba ana neman amsa ba. Atarawna qiblati, wai ba kuna ganin yanzu nan ne alƙibla inda nake kallo ba? Yana ma wane waɗanda suna yin sallah amma ba ta ba sallah haƙƙinsa. Domin munafukai sukan zo su shiga cikin sahabbai, sai su zo su rinka bautan Allah a bayan Annabi Muhammad ma wani lokaci irin za ka ga kusakurai. Shine sayyidina Rasulullahi ta ga atarawna qiblati ha huna, shin ba nan ne kuke ganin alƙibla na ba, kuna ganin cewa zan juya muku baya nan nake kallo? Kaga wannan al-istifham yayi tambaya ne, amma kharaja an ma'anahu al-asli, ya fita daga asalin ma'anar shi ila ma'anar majazi. Menene dilalatuhu? Adilalatuhu al-inkar. Manzo Allah yana inkari ga wanda in ya juya baya yana ibada, su kuma suna yin abin da bai dace ba. Ina fatan an bayyana. Ko kuma irin wanda za su zo ɗin nan ba su ma san yadda addini yake ba. Misali wani lokaci yana ibada za ka mutanen ƙauye wanda irin wasu mata ba musulunta da su zo su rinka yin abin da ba daidai ba. Manzo Allah ya ce to fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum, ku sani ba wai ruku'un ku ko sujada ba, tsoron Allah kuma da ke cikin zukatan ku wallahi ba abin da yake koyar ku. Allah, kaga irin wannan matsayi na sayyidina Rasulullah, ba wai ruku'un ka ko sujada ka kai daidai ko ka tauye ba, tsoron Allah. Kaga ko tsoron Allah yana ina ne? Ba yana zuciya ba ne? To manzo Allah ya ce tsoron Allah kama bai koyar ku, na ku baya koyar ku, ballantana abin da kuke aikatawa. Wala ruku'ukum, ko kuma ruku'un da kuke yi. Ina ba ta mai da wannan wajen inda yake ma yakhfa alayya khushu'ukum. Akwai riwayan da Al-Hafiz Ibn Hajar Shari'ul Bukhari rahimahullah ya ruwaita, ya ce akwai riwayan da ya zo ma yakhfa alayya sujudukum, sujadan ku da ruku'un ku gaba ɗaya baya kuya ku. Ina fata an fahimta. Allah to nan ne ya ce inni la arakum min wara'i zahari, yadda kuke gani na ɗin nan ina sallah gashi ina wannan, ya ce wallahi kallon ku nake ta baya na yanda ka san da idanuwa na ta gaban ku, da idanuwa na watan kuna gabana. Kenan kaga khususiyya ta Annabi Muhammad, mu'jiza kenan, shi na iya gani yadda yana yadda yake kallon gaban sa bai yake kallon bayan sa. Ke sa ki ake ruwaito manzo Allah baya waje waje irin wannan baya yi irin wannan, sai dai kai da in ka zo wannan ka waiga nan ka waiga, amma to wanda kushu'in mutum baya ko baya koyar mishi abin da ke cikin zuciya, ballantana wani motsi da zaka yi. Wata rana an zo ana yin tawafi, manzo Allah ya zo yana a lokacin yana hijjatul wada ana tawafi, sai wani bayahude ya shigo cikin jerin musulmi ana tsawafi, sai ya zo a kiban ya musulunta, sai ya dinga kaiwa da dawa har sai ya zo bayan sayyidina Rasulullah yana tafiya, kawai sai yana taɗi a zuciyarsa, kai yadda na samu ga riga Muhammadu din da dama, ka san bai hude, subhanallah, bai hude makiyin Annabi Muhammad. Cewa ya kawai sai yana taɗi a zuciyar shi, dama in same shi yadda nake din nan in gama da shi duk a hutar duniya. Yana haka, yana haka, yana haka, fas kawai sai manzo Allah ya tafi ƙirji sai ya riƙe shi. Sai me zuciyarka take gaya maka? Ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ya Rasulullah, ai ban ai sai kuma rawan jiki da wani. Sai ga abin da yake faɗa a kan, ga abin da kuma kake faɗi, zuciyarka ga abin da take gaya. To kaga wannan wani ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da sayyiduna Rasulullah khususiyya irin ta. Ina fata an fahimta. Kaga kamar irin wannan hadisin da manzo Allah ya ce ga yana har khushu'in ku tsoron Allah kuma baya tsira. To kaga irin wancan abin da ke cikin zukatan mutanen da suke yi da shi a bayan to gashi Allah ya sanar da shi. Ina fata an fahimta. To shi yasa wani lokaci idan ka dinga ganin mutane ai ta kusuma, wai annabi ya san gaibu ko annabi bai san gaibu ba, ba na ko ya sani ko bai sani ba, abin da zai rage annabi. Sannan idan ka ji nassoshi za ka ga akwai khususiyya irin wanda Allah ya sanar da shi, ba wanda ya san wannan kuma in ba Allah ba, ba wanda ya san wannan sai shi annabi da Allah ya sanar da shi. Yanzu wane ne zai iya cewa komin ƙoƙarin shi ya ce yana gane khushu'i tsoron Allah al'ummar da suke bayan ba wannan mutum a doron kasa? Ba mala'ika ma baya iya rubutawa sai abin da ka aikata, amma abin da ke cikin zuciya baya iya hukunci a kan shi. Kayan Allah ne.
To amma ga Allah ya ara ma annabi. Ina fata an bayyana. To ya kamata mu rinka natsuwa duk irin abubuwa da ya shafi na addini irin wannan, in Allah ya da in kana karatu a yau da gobe sai ka ga hannunka yana kaiwa kan shi. Ina fata an bayyana. Shine wannan nasu yake gaya mana. Hadisi na gaba yana cewa wa haddathni an Malik an Nafi'in an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kana yati Quba raki'an rakiban wa mashiyan. Watan wannan kun ga hadisi na baya da muka taso yanzu me yake nuna mana? Ba a bauta ma Allah da ojoro, watan ka rinka yin bautan Allah cibiri cibiri. A'a, ana so ne ka tsaya ka kyautata, musamman sallah. Duk abin da za ka yi Allah yana son kyautatawa ne, ka tsaya ka santa da kyau ya take. Kada ka je wallahi ka dinga yin shawar ga tsanan dai sai girma ya zo kuma wata rana ana karantarwa ka fahimci cewa duk wanda ka yi nan a baya wallahi sai dai Allah ya kyauta. To ya kamata mutum ya tsaya saboda Allah zai maka hisabi akan sallah. To Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu ikon gyara. Da cewa haka fi al-Malik an-Nafi'in an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yati Quba mashiyan rakiban wa mashiyan. Wannan Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Sayyidina Abdullah ibn ya karɓo daga Imam Nafi, Imam Nafi ya karɓo daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zalla tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi kana ya'ti Quba rakiban wa mashiyan. Manzo Allah yakan bar garin Madina, tsakanin garin Madina da inda masallacin Quba yake ana samun mil 2 zuwa 3 a da. Amma yanzu da yake birnin Madina ba, a wanda muka taso muka bata watannin bayan nan, yanzu yanda masallacin da kusan inda manzon Allah ya rayu, Madina, birnin Madina da ya rayu, kusan duk an maida shi cikin masallaci. Dalili kuwa idan ka sauka da Baki'a na bayan gari ne, to yanzu gate ɗin ƙarshe na ɓarayin kudu da masallaci, idan ka je gate ɗin ƙarshe, gate ɗin Baki'a za ka samu, masallaci makabartan Baki'a, inda mafi yawan sahabban su aka rufe su a wajen. Kaga ta kai ka bayan gari, masallaci ta shigar da gari gaba ɗaya. Sannan idan ka koma in kai baya haka da shi, in ka koma can a ƙarshe ta inda za ka fita, akwai inda in ka kama hanya gidan Sayyidina Umar za ka samu, wanda yanzu an mai da shi masallaci, ba a sallah a ciki ba a komi, amma duk kulawa da tarihi sai aka mai da shi masallaci aka rufe ku. Akwai wani masallaci inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Masjidul Gamama, nan yake zuwa roƙon ruwa. Roƙon ruwa a nan yakan je, yau in an yi fari nan ake zuwa a yi bauta ma Allah, a roƙi Allah ya kawo ruwa. Kusa da gidan Sayyidina Abubakar ne. Abin ban mamaki yanzu kai in za ka shiga masallaci, in dai an sauke ka galiban a manyan hotel da suke baya da kafin ka shiga masallacin Madina, abin ban mamaki duk waɗannan sai ka wuce kuma sannan za ka je masallaci. Tana ƙofar masallaci. Na je muna ta cuta ina za mu je Masjidil Gamama, Masjidil Gamama Allah. Ko dai ana ta mun ga ita kawo ce Masjidil Gamama inda manzo Allah ke zuwa. Abin an ce ai ka wuce shi. To bari ko inda ni ne abin da nake littafai an faɗi cewa in ka duk manyan littafai za ga ai yi kan je bayan gari ne Masjidil Gamama. Malam sai ga Masjidil Gamama a tsakiyar cikin gari, ga tana tsakiyar ɗin masallaci ma kana fita sai ka ga Masjidil Gamama. Kusan duka an wasa. Sai sa Quba din ma yanzu sai ka kaman dole yanzu dai in ba wani ikon Allah ba yana da yawa da wuya ka samu Alhaji da zai ce bari ya saka, sai dai a hau mota. To wannan masallaci ne da Sayyidina Rasulullahi farkon zuwan shi Madina, baitan ya sauka a Madina an samar da shi da farko. Wasu mutane suka zo suka yi Masjidud Dara, shine can cikin suratul Tauba Allah ke gaya mana wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Kaga duk wannan da aka zo aka rusa shi, masallaci ne na munafukai suka yi dan zagin mutane da cin mutunci da raba kan al'umma. Manzo Allah ya ce a rushe shi, sai aka samar da Masjidil Quba.
Shi kuma wannan masjidin Quba, dan manzo Allah ya nuna girman shi, sai ya zamana da dama yakan fita musamman ya taka ya je wajen. In ya je, manzo Allah ya nafil fili, ya zauna ya gana da mutane, sannan sai ya dawo gida. A Bukhari, Imam Bukhari Allah ya kara masa yarda ya ruwaito a cikin sahih nashi, Imam Muslim ma ya ruwaito a cikin nashi, cewa manzo Allah yana zuwa duk ranar Asabar ya je ya nafila a ciki. Amma akwai hadisai da yawa wanda suka nuna duk wanda Allah ya ba shi iko ya alola musamman ya tashi ya niki gari irin yadda manzon Allah ya yi ya tafi masallacin Quba, in nafila yayi to daidai take da kayi aikin umara a masallacin. A kaga shi yasa zaka ga ka je Madina baka je Quba ba, sai kaga ana maka kallon iyadai. Kuma a cikin mamaki har irin mutane ba, irin direbobi wanda ba ruwan su ma, shi ko addinin ma bai sani ba, bihin bai sani ba. Kina ganin da zai ce maka ya hajj, ka je Quba kuwa, ka je Quba, ka je Uhud, ka je irin wannan, saboda fadlan da yake wajen. Nafila in ka yi shi a wajen, Allah zai baka ladan umra. Hadisai da yawa sun tabbata akan haka. To Allah, kila wani ya ce to ya manzo Allah yake niƙan gari ya je wannan masallacin, kuma manzo Allah yana cewa la tushuddu rihal illa ila thalathati masajid. Kada ku fara ku san wa damara na musamman ku je wani masallaci dan ku sallace ƙwaya uku: Masjidil Haram, masjidi hada wa masjid Iliya. Masallacin harami na Makka, masallacin Annabi Muhammad, ko kuma masallacin Baitul Maqdis da yake cikin Palestine. To ya manzon Allah kuma yake zuwa Quba? A nan za ka ga aikin malamai. Malamai suka ce ai wancan ana magana wanda ka bakanta, kai bakance ne ka ce ni ma Allah alƙawari sai na je waje kaza ne sallah. Shi ko Quba ai manzon Allah ba bakanta yayi ba, a'a kawai yakan je ne. Ke za malamai suka jin ƙoƙarin sai sun gano wanda ya hikimar zuwan shi. Wasu malaman suka ce manzo Allah yakan je ne dan ya zauna da manya-manyan mutanen garin Madina, ya ji kokan al'umma da tunaninsu da shauransu, sai ya ɗau solution, ya ga me ya kamata a gyara. Ai ma al'umma a ilmantar da su, suwa za a kira su, wani gari suke buƙatar a tura musu malami ya koya musu addini, wasu wane ne suke buƙatar a yi musu agaji na rayuwa, ba su da abin da za su ci ko wani abu. Manzo Allah sai ya je ya samu wannan, sai ya zo ya in aka samu sai a tura musu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan kenan, wancan masallatai guda uku sai kai bakance shine aka hana. Ina fata an fahimta. Kuma su a masallatai guda uku nan ya tabbata a sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam hadisan ninnin kalada. Misali yanzu in kai sallar azhur a nan, da kai a nan, da kai a masallacin loko ko na fada ko na Shehu Usman Dan Fodiyo ko na Shehu wane ne, duk inda zaka je. In ka yi a jam'i da kyau kana da lada 25 ne ko 27. Idan ko ka yi shi kai kaɗai ne kana da lada ɗaya. To Allah da za ka je masallacin harami wanda Ka'abatu musharrafa take ciki, ka je nan kai sallar azuhur so ɗaya, Allah sai ya ninka ladan ta zamo so 100,000. Ya ilahi. 100,000. In ka je kai a masallacin Annabi Muhammad sai Allah ya mai da ladan sai ta zamo so 1000. Idan ka je kai a masjidin Iliya wanda Yahudawa suka kwakwace wasu wajaje daga ciki yanzu a cikin Falasɗin, 500. Sai sa malamai suka fahimta in ka je irin wannan wajen ka kai ƙasar ka yi sallar ka complete alga kuma. A ga inda za a ninninka sallan a mai da ita 1000, wannan a mai da ita 100,000. Ina mutum zai je ya rage wani abu? Ina fata an fahimta. To kaga waɗannan kenan an hana dan kada kai bakance ka ce sai na ce. To amma shi ko masjidin ko ba fa a'a ba bakance ba ne. Kuma babu wani hadisi da aka samu a musulunci wanda ya ce duk wanda ya je masallacin Quba ya sallan faradi za a ninninka masa bashi. Sallan nafila ne manzo Allah ya ce in kai za a baka ladan umra. Ina fatan an fahimta. Allah ya ba mu ikon komawa, wanda ba su je ba kuma Allah ya ba su ikon zuwa. Ina fatan mun fahimta. To shine wannan manzo Allah yana zuwa akan abin nan ko kuma ya ce akan me yake da suna akan dabba. Ka ganin kamar lokaci ya tafi har bai kuma yayi ba. To insha Allah ina ganin za mu dakata a nan sai mu amsa tambayan da ba mu amsa shi jiya ba, sai mu yi sallah insha Allah.
Dan jiya ai lokaci ya samame mu. Wallahi ban san lokaci ya tafi haka. To Allah ya samu dace. Na'am.
Wasu bawan Allah ya buɗe tambaya da ya ce, "Assalamu alaikum, ala gafarta malam.
Na'am.
Shin ya halatta wani ya ƙirƙiri siga na salati kuma ya danganta ta da wani abu na shari'a, kamar misali Qur'ani ko wani abu makamancin haka, misali irin kamannin salatin da wannan ko kuma ya ƙirƙiri salati ya ce tana da lada adadi kaza da kaza?"
Yau. Abin da ke faruwa, jiya mun taɓa matsalan ai sosai, shi yasa ba karatun ya ja mu abin nan. Shi salati sunan shi addu'a. Salati sunan shi addu'a. Wanda ya fi inganta shi ne wanda ya zo kusan kamar yadda Ibn Al-Hafiz Ibn Abdul Barri ke cewa mutawatiri ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine salatul Ibrahimiyya da sauran irin sala Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Irin waɗannan su ne suka fi. Amma malamai milladin sahaba sun saɓani, shin wani zai iya yin salati irin wannan? Idan ka duba Imam al-Qadi Iyad al-Yahsabi ya kawo salatan da sahabbai sai irin su Abdullahi ibn Mas'ud, Sayyidina Ali ibn Abi Talib da sauransu suka yi ma Allah, suka yi ma sayyidina Rasulullah salatai da dama. Ina ba ta bayyana, amma dukan su ko da suka yi ba wanda ya bigi ƙirji ya ce na wata fi kaza, ko kuma a'a wanda ya ce a'a na wala ganta kaza, babu shi. To abin ban mamaki yanzu sai mutum ya yi ƙoƙarin ijtihadi wanda za zai miƙa ma malamai masana harshen larabci a kusa da shi, duk sai sun gyaggyara abin da ke ciki. Wani ma barna ne, amma kuma ƙiri-ƙiri zai kalli saboda rashin sanin shari'an sai ya ce maka in ka karanta ta daidai take da lada kaza. To nan ne barna yi. Shi ba lamarin ba da lada a ce ga hukuncin mutum babu wanda ya isa ya wannan sai Allah. Sai kuma in Allah ya sanar da Annabi Muhammad ya faɗa ya ce gashi. Yanzu ɗaya ya tabbata a hadisi ingantacce. Wata rana sai na Rasulullahi yana sallah sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Sai wani sahabi a bayan ya ce hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Ba a taɓa jin an faɗi wannan ba. Wanzu Allah yana zama ya ce mani mutakallim, wa ke magana ana sallah? Sahabbai suka shiru, ya ce gani nan ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka faɗi wasu, da suna tunanin da a ce ai ya tafka laifi. Manzo Allah ya ce ka faɗi wasu kalmomi sai da na ga mala'ikun Allah suna rike riƙe suna tseren wa zai ɗauke ta ya aure ita wajen Allah. Kaga kenan akwai nau'i da bawa zai iya faɗi na addu'a ya zamo ya inganta. Amma ka ji shi wannan bawan Allah ka ji ya faɗi adadin ladan? To abubuwan da ke faruwa ƙayyadewa da ke wai daidai yake da kaza. Irin wannan ne fa ya samu ta'asan irin yara wanda ba su je makaranta ba ko aka hana su karatu. Sai a ce maka ai in ka karanta ma zai daidai da Qur'ani, ko ya kai Qur'ani ko ya fi Qur'ani. Wanda shi mai gaya maka wannan, wallahi azimi da za ka ɗauko ka ce ya karanta Alƙur'ani irin yadda yake wallahi bai iya ba. Shi shehin da yake koya musu irin wannan. Sai ka ɗauko yaro a nan Irshadul Aulad, makarantar baban jibi na mana, sai ya maka tilawan daga ahqadi zuwa nasu, shi wallahi ko daga sabbi zuwa nasu sai ya zama shi aiki. Amma yadda bai iya ba kuma yana neman duka al'umma a raba su da Qur'ani, a raba su da wannan hasken imanin na Allah. A ce su kama wani abu nashi. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a shari'a. Ya kamata mutane mu gyara. In kayi abin ka kayi du'a'i ce Allah ya karɓa maka. Amma ka tsaya kana ma Allah wani lissafi, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, wannan ba daidai ba ne a shari'a. Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wanda ya kawo maka bayan da in ka kawo ka ce mu ka'ida, in ka kawo ka ce ga ladan ga ne, to abin da za mu fara dubawa na ɗaya dai inganci tukunna. Menene dalilinka? Awwalan kana faɗin dalilin za mu duba ingancin dalili. Idan muka dalilin ma tukunna ya ma isa ya zama dalili, sannan kuma ina da inganci, sannan waye riga ka fahimtar wannan a addini? Ba zai yiwu kai ne kai farko ba.
Addini ba zai yi kai ne farko ba. To ya kamata mu gane irin waɗannan. Bayan Allah duk da suka zo suka kawo nau'o'i na ibada na menene nasu, in ka tsaya za ka ga bauta ma Allah suke, Allah ka karɓa mana. Amma ba wani yawa ake a dinga ce maka a ciro maka shi ne kaza shi ne yanzu yanzu nan za ka ga mutum yana irin waɗannan. Kuma ba wani abu ba ne wallahi, galiban wani tarko ne na farautar abin hannun al'umma. Ko ba shi ba ne tara jama'a, samun abin duniya a sauƙaƙe, samun suna a ce kai ne kaza. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. A shari'a ba ka bauta ma Allah da wani abu na ijtihadi ka zo ka ce ga adadin ladan shi ko ya fi kaza. Wannan ne fa ya kai ma inda za ka ga mutum kiri-kiri ya zo ya ce maka wai zai karanta fata salatu fati ya sallah. Duk wanda ya yi wata sallah da wannan ba ta yi ba. Kuma idan ya yi da niyyar izgili, wallahi al'azimi zai iya barin musulunci. قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Warki aka yi da nan wani juz'i na Qur'ani ba Allah ya ce a da Allah da manzon Allah da littafin Allah za ku yi, ba wani uzuri, kawai kun bar musulunci. Ko kuma mutum ya ce zai maka shi da diwani Allah. Ya aka diwani kasida ce, waƙa ce aka yi ma Annabi Muhammad. Yanzu Qur'ani baka ji Allah yana ce maka ba, yana kore shi wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Qur'ani ba waƙa ba ne, wahayi ne daga Allah. Shi ko wancan ƙoƙarin dan adam ne. Ka je ka karanta shi a wani waje, amma Qur'ani sallah ba a yin shi da komai sai wahayi. Domin Fatiha wahayi ne, Qur'ani ne, Qur'ani ko sifan Allah ne. Kalamullahi sifan Allah ne. Sannan kuma da manzo Allah yake cewa a hadisi la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an, duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha complete ba, cikakkiya, ba yi da sallah. Wannan kuma menene? Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Al-Qur'ani ya ce ka karanta daga in za ka yi sallah ma ka karanta wani abu ne daga cikin sallah. Ka ji an ce ka karanta wani salati, kuma nan ka karanta wata waƙa. Ya kamata mu gane addini ba kayan wasa ba ne. Kuma duk wanda ake jingina musu wannan wallahi ba su ce ai haka ba. Ba mu inda mutum zai kawo maka. Kawai dai yana bin san ran shi ne da son zuciyarsa. Shi ko zuciya ba a biye masa, fala tattabi'il hawa fa tudilla an sabilillah. In ka bi son zuciya wallahi zai raba ka da Allah gaba ɗaya. To ya ku ƴan uwana samari, wallahi mu kama hanyar ilimi. Addinin Allah nan fa dole ne ka bauta ma Allah yanda Allah yake so, ba yanda kai kake ba. Yanda ko za ka bauta ma Allah kenan yanda yake so, ka yi ilimi, ba wanda zai wahalshe ka. Ina fata mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. Wai wanda ya karanta salati a cikin gari, wasu sun ce ko da riya ne za a bashi. To shi addinin musulunci gaba ɗaya ba da salati ba komi, duk abin da kai babu ikhlasi banza yake zama. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ko ba umurce su ba sai dai su bauta ma Allah shi kadai suke gani, shi suke bauta ma ba dan wani ba. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Manzo Allah ce ma duniya yake yi, an faɗin Allah ya umurce ni in bauta miki shi kadai ba dan ganin wani ba. To idan dai karanta salatin ibada ne, to babu wani ibada da mutum zai yi da sunan riya a musulunci ya karɓi ba. Manzon Allah ma ce mana yake ku ji tsoron riya, domin riya shirkul asgari ne. Ba irin wanda za su yi jaji aiki ba ne, suna wannan suna yi dan a san su. Allah ke gaya mana wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za su je su ta aikin abin yawan yabo da menene da menene, suna zuwa ranar tashin alkiyama Allah ya ce mai da aikin kura abin sheke ne. To ya mutum zai ce wai ka yi salati ko da dariya ne? Ka fata shi bari ya shirka ne ga Allah. Ka haɗa neman yardan Allah da neman wani, shi kuma Allah sai yarda a haɗa shi da wani. To ta ina zai zama? Gaskiya wannan tunani ne da yake fitowa a kwakwalen da babu hasken ilimi a ciki kwata-kwata. Amma duk wanda ya bi addinin Allah Da yanda Allah ya saukar da littafinsa da hadisai, da yanda malamanmu suka dinga karantar da mu da shauransu, ba zai taɓa ganin wannan maganganun ba. To ya kamata musamman ƴan uwa samari, kada ka taɓa zama a duniya a rayuwa kai baka zama malami ba, kai baka zama ɗalibi ba, kai baka zama mai son malamai kana tare da su ba, baka zama mai son zama kana jin ilimi ba. Ka je wallahi addinin ka duk kai a rikice a jaga-jaga, sai daga ƙarshe ka zo ma Allah kuma ba na ɗauka. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk abin da mutum zai gaya maka menene menene zai kaga wani lokaci mutum yana nuna maka kamar shi ne zai raba maka aljanna da wuta, ƙarya ne. In dai bai dogara da abin da al'umma, abin da musulunci ya tabbatar ba da wannan, wallahi ka rabu da shi, ka rabu da shi. Hanyoyi na abubuwa yanzu yayi yawa, mafitan ka kawai ka addini ka kama shi a ilmance. Yawa, ka kama shi a ilmance, a ce kai ba tafiyayye ba ne, kai ba wane ne ba, tun sun rabu da su harkar tafiya mansubi wane ne, mu ba duk shi ne ba. Shin dai ko menene? Mai Sheikh Muhammad Al-Hafiz At-Tijani yana cewa gaba ɗaya, gaba ɗaya ilimin shari'a gaba ɗayan shi, kai rayuwa gaba ɗaya, bidaya wa nihaya, ana ɗora shi ne akan bizanin shari'a alaga. Duk abin da zaka bauta ma Allah in bai daidai da Qur'ani ba, ta koyarwar Annabi Muhammad, babu lada, babu la'ada, bai da komi tsakanin ka da shi. To ya kamata mu gyara, mu gane, sannan kuma mu himma akan duk abin da muke yi. Masana'anci ya dage yayi da kyau, ya kuma kula da ibadan shi. Mai karatu ya dage yayi da kyau, ma'aikacin ofis yayi da kyau, ɗan kasuwa yayi da kyau. Dukan mu mu ji tsoron Allah, mu bauta ma Allah da kyau. In Allah ya so ya yarda, dukan mu aljanna Allah zai ba mu. Allah ya sa mun dace, Allah ya karɓa ibadan mu, Allah ya yarda da mu, ya ba mu yardansa, ya tsere da mu da imanin mu, ya ba mu gamawa lafiya. Na'am. Eh, galiban malamai waɗannan da suke ce musu irin wannan. Ka gani? Yawwa, lallai alai. Su ne wani lokaci za ka ji malamai suna ce shi, amma idan aka ce maka arrawatibul khamsa, to an sallan farallai ake mishi. Ka gane inda aka ce guda biyar, amma waɗannan nawafil wanda ake ce musu rawatib, za ka ga waɗannan ne na bayan azhur, kafin azhur, bayan shi, kafin la'asar, bayan magriba, bayan sallar isha, sai kuma wanda ake yi gab da sallar subahi, raka a tal fajr, shi mun wato babin shi a baya ko. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu dace.
Game da wanda ya
No.
Ya yi sallah ne kawai.
No.
To kenan raka'a biyu da yake za a mai ta matsayin a zuwa.
Wa maganar sallar juma'a da aka ce duk wanda ya zo liman ya fara kutuba bai samu juma'a ba, ya dai samu sallar jami'i. Shi ne mara sani ke magana. To kenan wannan biyun za a mai da ita a zuhur ne? To wannan magana naka malamai sun tattauna a kai, amma abin da suke gani shi ranar juma'a rana ne wanda babu irinta, fadlan ta da yawan gaske. In ba ku manta ba, a baya mun mutu har akwai wani lokaci wanda tunan lokacin da mutum ya tsaya ya bauta ma Allah, ya roki Allah a ciki, ya samu Rahman Allah. Ko wata sa'a da manzo Allah ya ta faɗin ta, sai na Abu Huraira ya ce na gano inda manzo Allah yake nufi ƙarshen bayan sallar la'asar. Sai za su haɓai suna faɗayin wannan lokacin a karanta Qur'ani, ai azkaru, ai tasbirin Allah da sauransu a ƙarshen ranar Juma'a wajen bayan sallar la'asar. Abin da ake magana a nan, shi wannan sallar da ya yi za ta zama kamar sallah ce ta azu, ya dai yi sallah a jami'i, amma fadlan da ke cikin ranar Juma'a da alkhairan da listin da ake ɗauka ana wannan gaba ɗaya shi bai shiga ciki ba. Ina ba ta an fahimta. To kaga ko ana bikin duniya, ai kada ya hana na kiyama ko? Yawwa, ya kamata mu rinka yin ƙoƙari muna zuwa masallaci da wuri. Allah ya sa mun dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.